Shi sa ba za a ce kamar labarin jumla ba ce.
Na'am.
Shi sa ba za a iya cewa labarin jumla ba ce kenan.
Wajen wasu dama suka ce kamar irin nan labarin za a ɗauka a matsayin jumla, tunda dai ga musnadu ga musnadu ilai, musnadu da musnadu ilai ko su jumla ce. To amma mafi yawan malamai suka ce a'a, a nan ba za a ce jumla ba ce yawa, saboda jumla ta fi kama da jumla ne, ba cikakkiyar jumla ba. To Bismillah Rahman rahim, ina ne za a tashi?
لا حد لأقل الحيض.
To Bismillah Rahman rahim, faslu. Wannan fasali ne a cikin bayanin hukunce-hukuncen jinin haila da ɗan uwan tafiyarsa shine jinin biki.
لا حد لأقل الحيض.
A shi mai wannan sharhi na wato Taqribul Murad shine Shehu Sulaiman ɗan Ali mutumin Ƙauren Namoda yake faɗa a farkon sharhi cewa baki ɗaya masu jinin haila a iya kasa su gida bakwai.
نعم.
No.
Ta farko ita ce wadda a yanzu nan ma yau ɗin nan ne ta fara jinin haila, da can ba ta taɓa yin jinin haila ba. Ta biyu wadda ta daɗe da farawa kuma ba ciki ne da ita ba, kuma ya zamo ita tun da ta fara al'adarta in jinin ya zo mata ga iyaka kwanakin da yake ɗauki, tun da ta fara bai taɓa saɓa mata ba. Ita ce wadda ake cewa muqimul adati, wadda tana da al'ada tabbatacciya. Ta biyu kenan. Ta uku wadda ba yau ta fara ba, amma abin da yake akwai ita wata ran sai ya zo kwana 5 ya ɗauke, wata ran kwana 7, wata ran ma ta ya zamo ba haka ba. To ta zamo ita ake kira muhtaliful adati, wanda yake tana da al'ada, al'adar amma takan bambanta.
No.
Sai uku kenan. Sai ta huɗu ita ce wace alhamilu ba da salasata ashhur, wadda take da ciki, cikin nata ya haura wata 3 amma bai haura wata 6 ba, ita ce ta huɗu. Ta biyar ita ce mai ciki, cikin da yake ya haura wata 6. Ta bakwai, a ta shida kai ko ta shida ita ce wadda ita daman jini in ya zo mata koyaushe kwari kanci yake mata, in ya zo mata sai ta yi ta kwan ɗaya ya ɗauke, a baya da ɗaukewa ba za a kwan ɗaya biyu ba sai a ga ya dawo mata kuma, haka yake mata. Ita ce wadda jinin yake mata kwari kanci. Ta bakwai ita ce wadda take jinin istihara, amma sai ya zamo tana iya bambancewa tsakanin jinin istihara da jinin haila.
نعم.
Ta yi a nan shi ya ce bakwai, a iya kaiwa takwas. Ita ce wadda take jinin istihara kuma ba ta iya bambancewa tsakaninsu.
نعم.
Kaga ya zama kenan gaba ɗaya masu jinin haila a iya kasa su gida takwas ɗin da bayan da za a yi a kawo wata da za a ce ta fita daga wanda ba ta ɗaura ba ta shiga nan ba, ba ta shiga nan ba, dole ba ta shiga nan ba za ta shiga nan, in ba ta shiga nan ba za ta shiga nan.
No. No.
To eh, ta farko aka ce wadda yanzu ta fara, an fahimta? Ta biyu wadda ba yau ta fara ba kuma tana da al'ada tsayayya. Ta uku wadda ba yau ta fara ba amma ta al'ada ta ba ta da tsayayya. Yawwa, ta huɗu mai ciki, cikin da ya haura wata 3, an fahimta? Ta biyar mai ciki, cikin da ya haura wata 6. Ta shida ita ce wadda injini ya zo mata kwalikanci yake mata, sai ya zo yini ɗaya ya ɗauke sai kuma ya dawo. An fahimta?
No.
Kwalikanci jini yake mata. Ta bakwai ita ce wadda tana jinin istihara amma tana iya bambancewa tsakanin jinin haila da na istihara. Shi da aka ce ta takwas ɗin wadda take jinin istihara amma ba ta iya bambancewa. An fahimta? Yanzu ka fahimci duk takwas ɗin ko? To a la hadda la aqallil hali, shi dai jinin haila bai da iyaka dangane ga kankantarsa, ko da gwargwadon kifta ido ya zo za a ce jini ne, za a ce jini ne.
لا حد لأقل الحيض. مم. مم.
Shi yasa amma fa a nan a gane a babin ibada ba a babin tsarki ba.
Na'am.
A babin tsarki ba a ɗaukar jini a matsayin jini, a babin idda da istibra'i ba a ɗaukar jini a matsayin jini sai ya tsaya aƙalla kwana guda ko yini guda ko ba'ari na yini ko abin da ya kama da yini.
Na'am.
Aƙalla jini a ce ya yi awa 6 kafin ya ɗauke. To irin wanda ne a babin idda ko istibra'i za a iya lissafa shi a matsayin jini. Amma jini dai ya zo kifta ido ko awa 1, awa 2, awa 3 ya ɗauke, to da a babin idda ko istibra'i ba za a lissafa shi a matsayin jini ba.
فأكثره 15 يوما.
Kan nifasi, kamar bai da ba iyaka ga mafi ƙanƙantar jinin biki. Jinin biki ko da kifta ido ya zo jinin biki ne, kuma ya ɗauke ya zama wajibi a yi wanka. Wa aksaruhu, mafi yawan kwanukan jinin haira kwana 15.
15 يوما.
Jinin haira in dai ba ga mai ciki ba baya haura kwana 15.
كما شهور أقل دوري.
Kamar zancen da ya fi shura akan ƙarancin tsarki, tsarki tsakanin jini da jini ƙaranci ya kai kwana 15. Idan bai kai kwana 15 ba to ya zamo da wannan na farkon da na biyun duk haira ɗaya ce.
وتعتبر المبتدئة أترابها.
Shi yasa a nan maganar da risala ta kawo cewa hatta ya buɗe ma bainar da mai ne misla sabaniyati ko sabani mislu sabaniyati ayyamin aw asharatin fa yakunu hayran mota nafa, to wannan magana ta risala ba ita ake aiki da ita ba, sai ya kai akalla kwana 15.
نعم.
Tunda shi mai risala ya ce in an samu kwana 8 ba ko kwana 10 tsakanin wannan jini da wannan jini, to zai zamo kowanne jini ne mai zaman kansa. Aka ce a'a, ai ko kwana 14 aka samu ba za a ce kowanne jini ne mai zaman kansa ba, jini ɗaya ne.
نعم.
Sai ya kai kwana 15 fa ya kuno haira mota da farsada da zai zamo jinin haira sabuwa.
نعم. وتعتبر المبتدئة بأترابها.
A mace wadda yanzu jini ya fara zo mata, to abin da yake akwai za ta isina da sa'o'inta.
فإن تجاوزتهن.
Idan ya zamo ita da sa'o'inta ire-irenta da jini ya zo musu kwana 7 ya ɗauke, amma ita da jinin ya zo mata aka kwan 7 sai ya ƙi ɗaukewa, shi ne fahimta dawo zafin na in ta ƙetare su.
وروى ابن القاسم في المدونة
To akwai ruwayoyi a nan ha guda uku aƙalla. Abinda Ibn Qasim ya ruwaito a Mudawwana,
تتمادى أكثره.
sai ta ci gaba da zama a matsayin jinin haila take har ta kai kwana 15.
وروى ابن وهب.
A wannan kenan, wanda wannan ruwayar ita tafi shuhura a masara. Abdullahi Wahab ko shi ya ruwaito
تستظهر بثلاثة أيام.
cewa a'a, abin da yake akwai za ta ƙara akan al'ada sa'o'in nata da kwana 3. In aka ƙara, in su duk kwana 7 jinin ya zo musu ya ɗauke, amma ita kwana 7 ya ki ɗaukewa, to ta ƙara kwana 3 ya kai kwana 10. Ya aka kai kwana 10 ya ki ɗaukewa, to sai a ce jinin istihara ne.
ما لم تجاوز أكثره.
Matuƙar ba ta ƙetare mafi yawan kwanukan ba. Amma ta ƙetare mafi yawan kwanukan, to sai ta tsaya iyaka mafi yawan kwanukan.
نعم.
Kamar ya zama su sa'o'in nata da jinin ya zo musu kwana 13 suka yi. Duk 13 suka yi. To ita da ya zo mata 13 sai ya ki ɗaukewa, to za ta ƙara 14, 15, amma ba za ta yi ƙari akan 15 ba.
وروي عن ابن زياد.
Akwai ruwaya ta uku daga Ibn Ziyad cewa za ta takaita musu al'adar su sai ta yi wanka.
تقتصر على أوائلهن. في تجاوز المعتادة عادتها روايات.
Ruwaya to akwai ruwayoyi har guda 5 inda mai al'ada ta ƙetare al'ada. Akwai ƙauli da cewa, wato ƙaulin da ya fi shuhura shi ne cewa in dai kwanukan da take suka kai amma jinin ya ki ɗaukewa, to za ta ƙara kwana 3. Ta ƙara kwana 3 jinin bai ɗauke ba, zai zama jinin istihara ne. Shi yasa za ta yi wanka ta ci gaba da sallah da azumi. A zance na farko. Zance na biyu shine za ta zauna Wannan kwanukan da ta saba, sai kuma ta ƙara kwana 3. In kwana 3 nan suka jinin ya ki ɗaukewa, to an ce sai ta wanka. Wannan wankan da za ta yi na an so ne, ta ci gaba da sallah don ta yi jinin da yake zo mata ba na istihara ba ne. In ya ɗauke sannan ne za ta yi wankan da yake wajibi. Wannan ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na uku cewa da jinin ya zo mata ya ƙetare al'adarta, to ba ta ce za ta yi wanka ba, ba wai kuma ta ƙara kwana 3 ba, ta zauna har kwana 15. In ta kai kwana 15 sai ta za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. A ƙauli da huɗu shi ne cewa ai in dai ta kai kwanukan da ta saba yi, amma jinin ya ki ɗaukewa, to za ta ɗauka cewa jinin istihara ne, ba sai ta ƙara ko kwana 3 ba. Wanda shi da abin da aka rawaito daga Muhammad ibn Maslama. Ƙauli na biyar cewa za ta zauna kwanukan da ta saba, ta zauna kwanukan da ta saba, sannan ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, amma bai halatta mijinta ya kusace ta ba. Ƙauli na biyar kenan. To sai wato mijin ba ya kusace ta ba sai jini ya ɗauke kenan gaba ɗaya.
نعم.
To shi ne wafi ta zawar mu'tadati arata ha ruwayatun.
A
Iyaka idda ta wadda take ba ko da ƙarin wa'ancan kwanakin da take. Na'am.
Ko da wancan ƙarin kwanakin ya dama a cewa aka kawai ba sai ta ƙara komai ba.
Na'am. Na'am.
Ta yi wanka ta ci gaba da sallah ta ci gaba da azumi, amma mijin dai aka ce ba ya kusace ta ba.
Na'am.
To
نعم. ثم هي مصحف.
sannan za a ɗauka jinin da yake zo mata na ciwo ne ba na haira ba. Wahiya ita ne jinin a istihara za a ɗauke ta koyaushe a cikin tsarki take.
مستمرة طهارة. إلا أن تكون مميزة.
Illa an takuna mumayyizatan, sai fa idan tana iya bambancewa, mumayyizatan bi siga tismil fa'il.
نعم.
Ta bambance tsakanin jinin haira da na istihara.
نعم. فتعمل على ما تقدم
Sai ta yi aiki bisa abin da ya gabata a ba yayin jirkita sauyawar jini ba da ɗuhurin fasili.
عند تغير الدم.
Gyara ne a nan. Ba da ɗuhurin fasili.
نعم.
Bayan tsarki wanda yake mai rarrabewa, ya zama an samu kwana 15 ko abin da ya haɗa kwana 15 sai jinin nata ya sauya. To sannan sai ta ɗauka cewa wannan jinin da ya sauya na haira ne ya zo kenan, na istihara ne ya ɗauke.
نعم.
To a ƙara gaba kaɗan ko.
ومن تقدى دمها.
Wanda jininta ya zamo yana yanyankewa, macen da jini ya zo mata ya zamo yana yanyankewa, sai ya zo awa 3, awa 6 ya ɗauke, sai kuma ya dawo. Shi da ya zamo ya mata kwani kance.
فإن كان الثاني بعد طهور
Idan nabi ya zamo ya zo ne bayan an samu kwana 15 ko sama da kwana 15,
فحيض مؤتنف.
ya zamo haira ce sabuwa, za a ɗauka a matsayin haira ce sabuwa.
وإلا
Amma in ya zamo da ɗaukewar tasa da dawowar tasa ba a samu kwana 15 ba, to za a ce jini ɗaya ne.
فهما حيضة. وتلفق
Shi yasa za ta yi ta tara tsakaninsu sai ta kai mafi yawan kwanukan jinin haira yadda aka faɗa a baya.
حتى تبلغ أكثره. فإن زاد
Idan da ta kai ɗin ya ƙi ɗaukewa ya ƙaru ya ci gaba da zuwa, to ta zo mai jinin istihara.
فمستحاضة. تغتسل.
Sai ta yi wanka kenan, ta ringa yin sallah, ta yi azumi kwanukan da jinin ya ɗauke mata.
وتصلي. وتصوم أياما انقضائه. وتودأ.
Ya halatta mijinta ma ya sadu da ita. To sai a tashi alamatu ɗore a yi kuka kenan ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ita kuma kamar macen da ya zamto tana yin rashin lafiya, to sai ta yi irin wannan family ɗin nan. To sai zamto ai da ta da misali kwana 7 take yi. Sababin wannan sai zamto abin nata yana ƙaruwa, kamar ma yana ninkawa.
Haka.
To shi ya wannan yanayin jinin yake?
Wajen malamai da yawa suka ce sai ta koma a yanda yake ɗin a yanzu, matuƙar dai bai huce mafi yawan kwanukan jinin ba.
Na'am. Na'am.
Yauwa idan da ta kwana 6 take, amma da ta yi abin da ake kira tsarin iyali sai jinin ya dawo ne mata kwana 14, to sai ta ɗauka cewa kwana 14 yanzu shine Amma in ya haura mafi yawan kwanukan jinin haila, to wannan iyaka kwanuka mafi yawan kwanukan jinin haila za ta zauna kwana 15.
Na'am.
To na
Muftilatul al'ada ɗin da konikanci kamar suna da kamanni ko da su
eh tsakanin eh A da bambanci.
muftilatul al'ada da konikanci.
Ai mutalifin al'ada ita jinin in ya zo mata baya wasa, ci gaba yake da zai mata, amma abin da yake akwai wani watan in ya zo kwana 5 yake ɗauke, wani watan kwana 7.
Na'am.
Amma ita wanda yake wa kwanikanci ai zai zo awa 3 ya ɗauke, ya sake dawowa awa 6 ko kwana 1 ya ɗauke, ya sake dawowa. To shine ake cewa ya nemi mata kwanikanci. Wannan ake cewa jinin ya nemi mata kwanikanci.
Na'am.
Yawa.
Ana bar su a
A ba ku yi mana amsa.
Wannan ne ta mazi ne izo masa shi wancan ta boko. Ya ce ya manta bai wanke, ya wanke ba, ya ɓata masa riga kuma ya ɓata masa wando jiki, har sai da ya alwala yi sallan magariba kuma ya zauna wazifa ana cin jauhara ta huɗu sai ikina waya zai yi.
Haka. To cewa mutum ne maziyi ya fito a gare shi, ya taɓa jikinsa da tufafinsa, sai ya manta da zai tsarkin alwala bai wanke wajen ba da kayansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ya yi sallah ya je wazifa yana jauhara ta huɗu sai ya tuna abin da yake akwai zai yanke ya wanke tufafin nasa, ya wanke jikin nasa, sannan ya dawo ya sake wazifar daga farko. Sallan ma idan wakacinta yana nan ya sake ta, amma wakacin ya fita to ba sai ya sake ba.
Na'am.
Sai wannan isqadul haqqi qabla wujubi, sai da haƙƙi kafin haƙƙin ya wajaba. Wa hal man asqada haqqan lam yajib ruju'un in kana jara jara ne nan ba harama jara lahu sabab kawarisi aw zati sharadin aw ama kashfu'atin aw shubha am lazima. Aka ce mutumin da yana da haƙƙi amma sai ya ce kafin haƙƙin ya zo ya yafe, to yana da dama lokacin da haƙƙin nasa ya tabbata ya dawo ya ce ya fasa yafewa ko kuwa. Kamar magaji da tun kafin wanda za a gadon ya mutu ya ce shi in wane ya mutu baya son gado ya yafe. To yanzu idan wane ya mutu yana da dama ya dawo ya ce shi fa bai yafe ba ko kuwa. Ko kuma mace da take da sharaɗi, ta yi wa mijinta sharaɗi a wajen ɗaura aure cewa in ya tafiya ya shekara bai dawo ba to lamarinta ya dawo hannunta. To bayan an ɗaura aure, jin daɗin zama na aure sai ta ce ai wannan sharaɗin ma ita ta yafe, kafin shi mijin ya tafiya sai ta ce ta yafe. To yanzu mijin ya tafiya tana da dama ta dawo ta ce ita ba ta yadda ba, tana nan bisa sharaɗinta da ta sarewar ba ta yadda da ita ba. Ko baiwa da yake aka yi ta ce ita in ta ‘yantu za ta yi kaza, to amma ita ‘yantu ɗin tana da dama ta ce ta fasa ko kuwa. Kamar wanda zai riko da shub'a amma sai ya ce ya yafe tun kafin shub'a ta tabbata. Kamar suna tarayya da ɗan uwansa a gida, ɗan uwan bai riga ya sai da nasa rabon ba, sai ya ce ai ni ko ɗan uwana ya sai da nasa rabon ba ruwana da riko da shub'a. Ko da wanda zai sai wajen ya faɗawa cewa in ka siya ba ruwana zan ban ma wajenka, ko abin da ya kama da wannan, to yana da dama ya dawo ko a'a dole abin da ya yi alkawari ya cika. A gane daga wannan kenan wanda haƙƙin ya lizumce masa amma ya dawo ya bari, to wannan barin ya kama shi. Duk wanda haƙƙi ya lizumce masa amma ya dawo ya bari, to wannan a san to ya sare da haƙƙi.
Na'am.
Kamar wanda zai ga daɗin ya mutu sai ya ce a raba gadon shi ban da shi, to wannan daga baya ya dawo ya ce sai an raba da shi bai da dama, tunda da farko ya sarya.
Mm. Mm.
Na'am.
Inda ake saɓani inda haƙƙin bai riga ya wajaba ba.
Na'am.
Eh, alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.
Mara lafiya.